اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a wannan gida na Al'ilmu Isaf TV, muna ƙarewa kuwa fatan alkhairi da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci. Alhamdulillah, insha Allah yau mun zo da wani bayani mai matuƙar muhimmanci wanda muka masa laƙabi da menene ma'anar burji. A kamar yadda mutane da yawa suke ta jin menene, suke ta jin kalmar burji burji, amma su ba san ma'anar ta ba, ba san ko me ta kunsa ba. To alhamdulillah, insha Allah a mutane da yawa suna tambaya akan shin menene burji da yadda ake gane burjin kowane mutum da kuma ɗabi'unsa. Yadda ake gane burjin mutum da kuma ɗabi'unsa hanyoyi ne masu sauƙi, kuma insha Allah za mu bayanin su a cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa insha Allah. Amma kafin mu fara bayanin insha Allah, idan mutum ya kasance bako ne a wannan gida, wannan shine farkon ziyartar ka a wannan shafi na Al'ilmu Isaf TV, na roƙon mutum ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙarawa domin sanar da shi kowanne shiri da zarar mun ɗora. Alhamdulillah, insha Allah za mu fara bayani akan ma'anar burji. Menene burji? Burji shine wasu ma'ana wasu taurari ne nan guda 12 suna nan a cikin ma'ana suna cikin nau'in taurari da Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da su a cikin Alkur'ani, wanda yake cewa bismillahir rahmanir rahim was sama izatul buruj. A wannan aya tana bayani akan cewa Allah yana rantsuwa akan sama abociya koko wasu take su waɗannan burji suna tare da ita koko suna su shine adireshin su. To insha Allah wannan su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya sanya su suke tasarifi da kuma tasirantuwa a cikin lamarin bayinsa da ya halitta cikin ikonsa. Su ne kuma suke bayyanar da ɗabi'a da dukkan nau'i na mutane daban-daban. To alhamdulillah, sannan shi wannan burji ana saninsa ta hanyoyi guda biyu, kuma waɗannan hanyoyi suna da tasiri sosai. Hanya ta farko ita ce hanyar ranar haihuwa. Hanyar ranar haihuwa ita ce nan mutum, wato mutum a yi amfani da date of birth ɗinsa. Ita ma wannan hanya tana da muhimmanci sosai saboda Turawa sun fi amfani da ita ko da aiki, ma'ana za su ɗauki mutum na gwamnati ko na wani kamfani ko ƙulla wata mu'amala ta kasuwanci. Idan za su ba su fam ya cika, sai dole sai sun ba sa wajen da zai sa date of birth ɗinsa, wato ranar haihuwa. Insha Allah ta haka ne idan suka mana mutum ya sa date of birth ɗinsa, za su san burjin mutum domin gane ya ɗabi'arsa take, ma'ana sannan kuma mu'amala da shi za a cimma nasara ko akasin haka. Wannan shine asalin sanya date of birth a takardu da dukkan wani fom da za a cika, ba wai domin sanin yawan shekarun mutum ba. Wannan shine babban asali. Saboda haka sun ci gaba suna da wannan a basira wajen gane burjai. Saboda haka in har mutum ya gane burjinsa, to an gama da shi, kuma za a iya yi masa kowane irin abu ne, kuma dukkan abin da ake ganin za a sa sa a iya gane zai iya ko ba zai iya ba. Saboda haka shine muhimmanci na gane cewa burji. Wannan hanya kenan. Sannan sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu da ake gane burji ita ce na hanyar haɗa sunan mutum da na mahaifiyarsa. Wato ita ma wannan hanyar tana da inganci wajen bincike. Ana haɗa adadin sunayen ne gaba ɗaya sai a fitar da burjin. Da aka fitar da adadin sunayen shine sai a zo a dinga cirewa da adadin su burjin, su ne 12. To insha Allah idan aka yi haka, to sai ga an fitar da sunan burjin. Insha Allah nan gaba za mu kawo sunayen burjai, ma'ana sunayen burjan da alamomin su da kuma bayanin yadda ake gane burjin mutum ta duka hanyoyin biyun da kuma ɗabi'un kowane burji, kamar yadda aka kawo a cikin littafin Abu Ma'shar al-Falaki, domin gane sana'ar da ta dace da burjin mutum, ko matar da zai aura, ko gurin da zai zauna, ko mutanen da zai yi mu'amala da su domin cimma nasara tare da ma'ana tare, ko kuma kamannin mutum da dai sauransu. To insha Allah wannan shine nan bayani a gurguje a bisa wannan. Kuma insha Allah nan gaba kamar yadda muka alƙawari za mu kawo dukkan wasu bayanai masu muhimmanci kuma masu alaƙa da juna, kuma masu bayani akan kowane ɗaya daga cikin burjai da za mu bayani insha Allah. Su da wannan burjai kamar yadda muka sani mun ce guda 12 ne, kuma guda 12 ne su ne lissafin su daga Himlu zuwa Hutu. A insha Allah za mu faɗi sunayen su yanzu, amma nan gaba za mu kawo ɗabi'un su ɗaya bayan ɗaya. Za mu kawo kowane ɗabi'ansa na mace da namiji kamar yadda Abu Ma'shar Falaki ya kawo a cikin littafinsa. Insha Allah burjin mu na farko shine akwai Himlu, na biyu akwai Sauru, na uku akwai Jauza'u, na huɗu akwai Surdan, Na biyar akwai Usudu, na shida akwai Sumbula, na bakwai akwai Mizan, na takwas akwai Akarabu, na tara akwai Ƙausu, na 10 akwai Jadayu, na 11 akwai Dalu, na 12 akwai Hutu. To insha Allahu a bayaninmu na gaba shine za mu kawo a bambance-bambancen su, za mu ware ma'i, hawa'i, turabi, nari da dai sauransu, da kuma kowane ɗaya menene ɗabi'arsa da kuma mu'amalan da ya kamata mutum ya gane zai yi da wani da wani da sauransu, da kuma hanyoyin da mutum misali zai gane mutum matar da zai aura da dai sauransu. Alhamdulillah, dukkan abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Inda ayan uwa muka aka fahimci mun yi kuskure, to a ƙoƙarin a gyara mana, domin har kullum dan adam ajizi ne insha Allah. A domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ta number waya 091 6902 0915. Insha Allah za ku iya magana a ta WhatsApp ko kuma ku kira kai tsaye insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.